A yau ne muna nan a cikin Suratul Anbiya. Za mu tashi aya ta nawa? Aya ta 59. Kada a manta, kula da ƙira'atan wa tafsiran wa tadbiran. Allah ya mana jagoranci. Kafin mu shiga ga tambayoyin da kuka rubuto. Mai tambaya ta farko yake cewa, waɗanne irin abubuwa ne ya kamata in ba muhimmanci a cikin waɗannan 10 na ƙarshen Ramadan da suke kamawa? Dan gobe za mu shige su, ko in ce da rana ma ta fara mun shiga. To lallai 10 na ƙarshen Ramadan suna cikin gomomi masu albarka, wanda kuma ake son kowa ya yi ƙoƙari ya nemi albarka da ke cikinsu. Musamman babban kyauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a cikinsu, ya ba da daren Lailatul Qadr, wanda wannan daren yana da albarka ba ƙarama ba. Allah ya saukar da sura sukutum ya yi bayanin wannan daren. Ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Lalle mun saukar da Alƙur'ani a cikin daren ƙaddara. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Wa ya sanar da kai abin da ake ce ma daren ƙaddara? Lailatul qadr khairun min alf shahr. Daren ƙaddarawa ya fi wata 1000. Ma'ana, in ka dace da daren, ladar da Allah zai baka ta fi ladar wanda ya ibada cikin wata 1000. Wanda malamai suka ce wata 1000 shi ke ba da shekara 83 har da wasu watanni. Shi ne khairun min alfi shahr. To shi kaga ya kamata kowane mu ya miƙe tsaye, ya zara damtse wajen ganin ya dace da wannan daren. Allah ya ce, "Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr." Mala'iku na sassauka a cikin wannan daren ƙarƙashin jagorancin mala'ika Jibril, saboda duk wani al'amarin da Allah zai gudana a wannan ranar da su shirye shi. Sai Allah ya ce, "Salamun hiya," aminci ya tabbata ga shi daren, hatta matla'il fajr, har zuwa huɗu alfajr. Shi daren amintaccen dare ne, da rana ta faɗi har zuwa huɗu alfajr. Wannan ita ce sura da Allah ya sauka ya bayani wannan daren da kuma irin darajar da ke ciki. Manzon Allah ya ce mu yi ƙoƙari mu nemi daren dan mu raya sa. Ya ce daren na wucewa, daren 21, daren 23, daren 25, 27, 29. Cikin wannan wutiri, a cikin wutirin ne daren yake wucewa. Shi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, idan waɗannan 10 suka kama, ba magana bacci. Da shi da iyalan shi bai bari kowa ya bacci. Dararen baki ɗaya yake raya don ya dace da daren Lailatul Qadr. Ashe mu ma sai mu yi ƙoƙari mu yi koyi da manzon Allah. Mu ma gada mu bacci a cikin waɗannan dararen. In ma har mun yi, to bacci ya zama ɗan kaɗan. Irin baccin nan na zaune, ba na kwantawa ba. Don su waɗannan dararen ba kwanta. Sai dai ka jingina ga bango, ya ɗan ɗauke ka awulga sai ka sha. Dama Ƙur'anin kana nan gabanka, hailala kana nan, istighfar kana nan, salati ga manzon Allah, addu'o'i na nan. Har Nana Aisha take ce manzon Allah, wani abu ne ya kamata in yi in na san cewa wannan daren daren Lailatul Qadr ne? Sai Annabi ce ki yawaita addu'a. Ta ce wace irin addu'a? Sai Annabi ya ce ki yawaita cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan addu'a kowa ya riƙe ta. Addu'a ce da ta ƙunshi alherin duniya da lahira. Amma malamai suna cewa ta yi kama da Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Da dai duk sauran wata addu'a, dan shi daren Allah na ansa addu'a. Kuma annabi na cewa man ahya lailatul qadri ko man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya raya daren Lailatul Qadri Da yana mai imani da Allah, ya yi dan ya samu lada ba dan burgewa ba. To duk zunuban da ya a rayuwar shi Allah zai gafarta mai baki ɗaya. Duka in dai ka raya daren. Shi yasa wasu malamai ke cewa ai ladar da aka ce za ka samu ta shekara 83 har da watanni yana da alaƙa da irin wace ibada ka raya daren da shi. Kaga in zama daren baka bacci baki ɗaya, to irin wannan ibada za ka kamata shekara 80. Sannan ya kamata mu gane daren wai yana farawa da zarar rana ta faɗi mun yi buɗe baki. Dan shi wani abin da ya ɗauka sai da daddare za a fara. Sai irin wajen 12 sannan za a fara. A'a, tun kana yin buɗe baki za ka fara. Daga nan za ka fara raya daren. Kana kai ta addu'o'i da hailala da istighfari da salati. Tun daga nan. Wannan awa ɗaya ɗin da za ka yi kamin ka hito masallaci isha'i, ka raya ta da zikirora. Kana shan koko da ƙosai kana zikiri. Kana kurkurawa kana zikiri. Dama haka ake so. Dama amfanin ci ibada. Ya amfanin ci ibada. Duk cin da baya ibada, cin banza ne. Aka ce ku masu karin magana, ina kuka samu amfanin ci ibada? Suka ce ƙarƙashin hadisi na da manzo Allah ya ce, la ya'kulu ta'amaka illa taqiyyin. Kada ka yadda wani ya ci abincin ka sai mai tsoron Allah. Wanda in ya ci zai je sallah, zai je masallaci, zai ba wanda da ya ci sai da ya ƙwallo ko sai da wani shegantaka. Wannan ci da shi daidai yake cin iska. Amma in ka ci da mutumin ƙwarai, ladar ta yawa. Na Allah wanda kullum yana masallaci. Shi ne sa masu wayo a wannan lokacin sai su riƙa kawo masallaci suna ciyar da masu itikafi. Saboda in ka ciyar da mai itikafi, za a baka ladan mai itikafi. Kai ba ka iya zuwa itikafi, sai wasu suka zo, sai ka zo ka kawo musu abinci, kana da ladan mai itikafi. In mutum 10 ka ciyar, za a baka ladan itikafi mutum 10. To da haka a zarar da muke a taimaka masu itikafi. Itikafin da za a yi can masallacin jama'a na Abu Hurairah, yanzu an dawo da shi nan. Za ka ga wanda suke kawo farfesun kaji da taliya da hanjin rago da ruwan sha masu sanyi. To nan za su da Allah sai a kawo su. Bayan Allah na nan za su shiga itikafi, aƙalla za su kai mutum 40. To kaga ashe akwai buƙatar tun da kai ba ka shiga sai ka wadata su, kai ma sai Allah wadata ka. Dama shi azumin Ramadan ana son aikin da kai 10 farko, to in 10 ta tsakiya ta zo ka lunka, in 10 na ƙarshe zo a yi a lunka. Shi ma haka da ya tabbata ga hadisi na Aisha ta ce annabi yana ƙoƙarin da bai yin ƙoƙari ga sauran kwanaki irin yadda yake yana. Shi yasa ta ce bai bacci, yana tada iyalan shi, yana nisan ta iyalan shi. To don haka kowane mu ya ga me zai ƙara. Sadakoki da alheri da karatun Qur'ani da zuwa wajen wa'azuza da sauran tafsirai da kyautatawa da karanta surutu da yawaita istighfari, duk ya kamata waɗannan gwamnati sun kama mu ƙara, musamman da daddare, musamman da daddare. Za ka mu yi ƙoƙari yadda rana ta faɗi, kwanakin za su fara shiga. Wannan daren shi ne daren nawa? Shi da yana da ta ƙadar masu daren da za ta wuce. Kaga a tashi tsaye, kada ya wasa. Saboda muhimmancin raya daren sai annabi ya riƙa yin itikafi. Shi annabi itikafi, a rayuwar shi ta ƙarshe ma itikafin kwana 20 ya yi. Da haka matasa da masu ƙarancin lalurori ba ya ƙoƙari a shiga itikafi don a samu a ci wannan riba. Su kuma masu lalurori, masu kasuwanci, su taimaka musu. Kaga an yi daidai ke. Shi wani yana masallaci, kai kana wajen neman kuɗi. To da ka samu kuɗin ba sai ya zama baka cinye kai kaɗai ba, ka ce bari in agaza ma wanda ya je ganawa da Allah. To sai Allah ya baka irin ladan shi. Ga ladan azumi, ga ladan itikafi. Da ka yi ƙoƙari a ga an yi wannan. Abu na biyu, ana son a raya daren da sallar dare. To sai ga shi bana mafi yawan masallatan ba za mu yi tahajjud ba. Na masallacin Abu Hurairah ba za a yi tahajjud bana ba. Sallar tarawih ita za a ci gaba da yi yadda aka saba. Amma wannan bai baka dama kai in kana Dare in ka zo kai sallar isha, shi kenan, sai kawai sai da dare ka tashi ka yi da iyalanka. An fahimta ko? Sai ka raya daren baki ɗaya. In kuma kai Allah ya maka arzikin tarawih kake ya babu ne, in kai tarawih ko da koma kai gida ba bacci za ka yi ba. Ka ci kai kimta, sai ka ɗauko Ƙur'anin ka, ka ɗauko addu'o'in ka kai ta yi. In yanzu ya gama kuma ka tashi ka je ƙara wa ka dawo ka dukuwa. Ya ba sai sallar tahajjud ba. Ba ita kaɗai ce ibada. Hailala da zikiri da istighfar da karatun Qur'ani su ma suna cikin manyan ibadoji. Ka yi tarawih ka kuma ka tashi ka raya daren da karatun Qur'ani da istighfar. An ce ba za a yi tahajjud ba ne saboda yanayin tsaro da ake ciki. Don mu sauƙaƙa ma 'yan uwanmu. Musamman da masallaci namu ana zuwa ko ina daga cikin mutane. Kowace shiya tana zuwa sallah, maza da mata. To za a iya sallar cikin kwanciyar hankali, amma wajen komawa ko wajen zuwa, to ba mu son ƴan uwan su haɗu da ko da tuntuɓe ne. To shi ne sa muka ba da shawara ga duk masallatai da a jinkirta sallar tahajjud a yi tarawih. Wanda ke so ya tahajjud shi kaɗai, dama asali ma ai daidai kuwa ke ita. Asali Umar ne ya dawo da ita cikin jami'i. Me hikimar da ya sa Umar ya dawo da cikin jami'i? Dan tashaji. Saboda wani in shi kaɗai yake sallah rago ne. Amma in ya zo ji ana rera karatu, kuma kilan shi bai da har da bai da karatu. To in ya ji Qur'ani na ratsa jinin shi da zuciyar shi, sai ka ji ya ce ina ma a kwana kawai tashaji ne. To tun da lalura ta sa ba za a ba, Allah zai ba da lada. Tun da lalura ce ba dan ana so ba. Da haka ai haƙuri da tahajjud da a yi sallar tarawih, wanda kuma suke jin za su yi tahajjud sai su bari su yi sallar isha'i, an gama sai su yi je gida su yi. Wanda kuma ba su tabbas su yi tarawih su. In sun tashi sai su ta karatun Qur'ani da hailala da istighfari. Musamman wannan dare da za a shiga. Allah ya taimake mu, ya sa mu dace da ita wannan rana mai albarka. Ya tabbata ga hadisi ingantacce, Annabi na cewa lalle cikin waɗannan kwanaki 10 akwai wani dare wanda aka haramta ma samun wannan daren. To duk wani alherin duniya ma haramta mashi. Haka annabi ce, man hurrima khairuhu hurrima khairu kullah. Za ka gada ka yadda a haramta ma samun alherin wannan daren. Sannan gada mu mance da addu'o'i, shi daren Allah na ansa addu'o'i. To kun san fa muna cikin matsatsi ko? Muna cikin talauci, ga ƙarancin abu hannu, ga tsadar rayuwa, ga bala'in rashin tsaro, ba dai abin da ba mu da shi. Shi kanshi azumin ga wahala da ke ake kai shi. Wanda gani kamar an je mai shi. Yanayi da ake taimako. To kaga dole mu dage, mu dage mu nema alheri. Allah ya haɗa mu da wannan alheri da ke ciki. Allah ya ɗebe mu ragganci. Allah ya fitar da mu cikin raggaye. Ya sanya mu cikin irin sahabban manzon Allah masu ƙoƙari wajen raya wannan dare. Allah ya ba mu ikon rayawa. Ya tambaya ta gaba take cewa yaro na ne ya je ɗiba ganima da aka je can ko ya je sata can wajen kayan hilali da aka gana ta sata. Barawo ya je sata kayan barayi. Kaga ba san waye ba, da shi wancan da shi ba san wanda ya wani ba. To ya je sato ‘yan tumakai guda biyu. To sai ya zo da su gida, a matsayina na inna shi sai na kore shi. Na ce ya ban man gida ya je ya mai da waɗannan abubuwa. To bayan mai gida ya dawo sai na gaya mai. Ina gaya mai gidan sai ya kore ni ya kore yaron. Baki ɗaya. Ya ce duk in bar musu gida. To na bar gidan, to dai can aka yi ta ‘yan maganganu dai aka shirya, to yanzu na dawo. Amma tun da na dawo yanzu bai magana da ni. Kwana na uku da dawo bai magana da ni. To ni ko ban san laihina ba. Ni ya haɗe mu da yaro, ni ya ma karɓi kwata. Ni ga shi na yi ƙoƙari. Abin da ya sa na rubuta wannan wasiƙa yana zuwa Abu Hurairah za a ja mai kunne. To kaga wannan kawai ya karanta takardar kawai ya ishe shi gyara. Dan wala taziru waziratun wizra ukhra, rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Ya.
Zai laifi ka zargi inna kuma ji ƙoƙarin da ya mata, har ta kore shi, bata ce a je a saida ba a kawo kuɗin, kuma an zo a yi kuma ka kore ta. Ba daidai ba ne haka. Ai da gano sai ka bincika yawa ya aka yi, ita ta tura shi ko shi ya tafi. Su suna gida suna hama da harkar dawa da hitina, wani lokaci ba kuma san yaro ya tafi ba, ba ka san ma ya tafi. Da haka ba daidai ba ne haka. Da haka ya kamata ka bincika sai ka hukunci da ya dace, a yi adalci. Da yawa wasu in uwaye suka in yaron su ya yi sai su haɗe da uwaye mata. Kawai sai su yanke hukunci cewa su ke sa su. To kai in Allah zai ma ma'amala haka za ka sha ranar tashin kiyama. Kai yanzu ranar tashin kiyama za ce duk laifin da yaron kai taro kai. Za ka ji daɗi? Ba ka jin daɗi. Za ka ba daidai ba ne ana yi. Sannan matasa ku ji tsoron Allah. Kuna ƙoƙarin neman zaman lafiya. Kuma za a je a ɗauki matakai, a je ana bi rugagen Hilani ana kwashe masu kaya ana sata. Ta ya za a yi taimake mu? In su ɓarayi ne, mu sai mu zama ɓarayi? Eh? Ba daidai ba ne haka. A ce matasa wajen 500 su je su zagaye rugage su, wannan ya ɗauko wani katifa, wani dawa, wani bunsuru, wani ɗan maraƙi, wani kaza. Wai ganima ce, to ta yaya ta zama ganima? Ba daidai ba ne haka. Ya kamata mu tsoron Allah, ba a yin haka. Ku bari hukumomi su suka je ko jami'an tsaro suka je suka ɗauko abu shi kenan. Yanzu sanadiyar wannan ganima yaro wajen biyar aka kashe cikin damina. Yaro biyar aka kashe wajen ɗaukar ganima. Baccin jami'an tsaro sun gama suka ruga ɗaukar ganima suka masu kwanton ɓauna, yaro biyar aka kashe. To me a wannan ganima? Ba daidai ba ne, ya kamata mu mai da shiga taitayin mu mai da hankali. Masifa ce muka samu kanmu ciki, ya kamata mu yi nazari wace hanya za mu yi ta cikin masifa. Ba a ɗaukan, ba a yaye masifa da masifa. Sai a bi shawara addini, wace irin shawara addini ya ba da. Kuma cikin wannan wata mai albarka, sai mu yi ta addu'o'i, mu ɗauki matakan da ya dace na kariya. Amma ba daidai ba ne musulmi su rinƙa zuwa da yara suna abu. A ci yaro wajen 500, 1000 sun yi ta suna kwasa ganima. Kamata ya ce a yi da daddare a sami yara matasa 1000 ko 500 sun zagaye gari suna kare shi. In dare sai a ga wasu matasa da suka sa kansu cewa za su kare garin nan. Ko da da gora ne da danko. To a kai shi a ga sun zagaye garin. Ma ba taɓa ganin haka ba, wanda za a je kwasar ganima an ce an ga yaro ya kai ɗari. Ba daidai ba ne haka. A ji tsoron Allah, a ja ma yara kunne. In an shiga cikin damuwa, to kada a yi da hankali ya hita. An san ana cikin damuwa da baƙin ciki. Abin da ake muku kowa ya san zalunci ne ƙarara. Amma ya za ka yi sai ka yi haƙuri. Haƙuri ya yi damuwa. Sai ka bi matakai da shari'a ta ce. To sai ga Allah ya taimake ka. Mai tambaya ta gaba ita kuma yau duk tambayoyin na mata ne. Take ce ka ja hankalin mijina, mu biyu ne da yake aure. To ni ina aikin gwamnati. To zai ga yana lallaba yana ma ita mata guda ba ta aikin gwamnati sai yana mata lalurori da ni bai mani. To ba wannan ma ke ɓata mana rai ba. Sai ya zama ɗiyanta yana musu ɗinki daban bai ma ɗiyana. In an yi magana sai ce wani ina aiki. To ka ja hankalin ire-iren waɗannan ma'aikatan suna nan kuma suna halartar makarantarka. To da haka ku ji tsoron Allah, ku rinƙa yin adalci. Ba wanda ya ce dan matarka na aiki kuma shi ke na lalurorin da Allah ya aza maka kuma sun sauka kanka. In tana aiki wannan lalurar ta za ta yi can daban. Kuma ba wanda ya ce dan tana aiki ita gudan ba ta aiki sai ka fifita su. Ita wadda ba ta aiki sai ka rinƙa yi mata wasu alherai, kana mata wasu lalurori, ita wannan ba ka yi. Ko kana sai mata sabulai da abubuwa, ita wannan wai tunda tana aiki ba ka yi. Wa ya ce haka nan? Ina ka samu wannan karatu? Wannan zalunci ne. Shi arziki dama ko da Allah ya wa wani ya wani arziki. Maza da mata. Bai wa a daidai, ita mai aiki wani arziki ne Allah ya bata na daban, Gashi na fara ta kaba kuma ban da abinci, kuma ni manomiya ce, ya za a sai na ce yi mana maza ke ciki je ki ɗebo amfanin gonan ki zo ki sadaka, ke ma ki alheri. Kaga ashe wannan nan hadisi nan na cewa mata su ma su yi aiki su nema su ma don su yi alheri yadda maza ke. Amma ba daidai ba ne sai wani ya laɓe kawai sai ya riƙa zalunta ta don tana aiki. Wannan ba daidai ba ne. Wannan zalunci ne, musamman ko wajen ɗaya a ce wai ka ma wasu ɗaya ɗinki ka ƙi ma wasu ɗaya. Dan inna su na aiki, ƙila ita inna ta su ta musu ɗinki, to ai wannan inna su ce. Ta musu aiki, kai in ka tashi a ɗinka ne kuma sai ka daidaita su. Kai kana son su su ƙi ma biyayya su ce baka musu ɗinkin sallah ba, su rinƙa hararka. Za ka ji daɗi? Da Allah ba daidai ba ne a ce wanda yake da hasken karatu kuma yana zuwa makaranta sai ka ga yana yin wasu hukunce-hukuncen da ma ba su da alaƙa da addini. Kuma ya cije ya sha toka. Bai da kuma ana rigima a faɗi ya faɗi dalilin da ya sa ya haka. Da tambaya ta gaba yake cewa ka ba da fatawa cewa idan mutum ya zo masallaci ya iske an gama sallah isha'i an fara tarawih, ka ce yana iya bin liman sallar tarawih da niyyar isha'i. In an yi raka'a biyu aka sallame sai tashi cikin raka'a. To shi tambayar shi a nan, to da ya zo bi liman ɗin, ashe liman raka'a huɗu yake jere, shi bai san raka'a huɗu zai jere ba. Sai da ya bi sai ga an yi raka'a huɗu jere ba tare da an zauna ba. To me hukunci shi ya bi shi? Babu komai, sallah ta yi, lalura ce ta sa ka bi shi. Babu laifi. Sai ka bi shi raka'a huɗu da ma ɗauke maka zaman tahiya kai. Shi ya ɗauke ma shi ne wanda da bai yi ba. Sallar ka ta yi, babu matsala. Da tambaya ta gaba yake cewa shi ne ya ɗauki azumi, ya kai ƙarfe 12 sai ya ɗan rinƙa ganin wasu ‘yan yawu yawu ga idanun shi. ‘Yan taba taba. Ya ce sai gaba yanar gizo gizo, kuma ya haka sai gaba gizo gizo ba ne. To ya zai? To ni dai na baka shawara a samu hura da ruwan sanyi. Ai ma damu mai kyau. Dan gada, dan daga irin wannan sai mutum ya suma. A dunkule, a mulmule, idan mutum ya ɗauki azumi sai ji bai iya kai shi. Ya dai duk haƙurin da zai ya ga yayi, ya ga akwai ‘yan alamu. To ana ba shi shawara ya aje azumi. Dan Allah baya kallafa ma rai sai abin da yake iyawa. Kada ya ta haƙuri, ya ta haƙuri har ya je ya kai kanshi inda bai kamata ba. Ya suma a ce sai an ƙara mashi ruwa. Da haka babu laihi idan mutum ya ji yanayin ya kai gaskiya bai yawa. Ko wani zazzaɓi ko wani tsananin ciwon kai ya shige shi, in ya tashi da ƙyar yake takawa. To na ba da shawara a aje azumi. Ko da wani ya kira daga wani gari cewa yana azumi, amma da ya miƙe sai na ganin tuwa. Yanzu yana nan kwance har yanzu. Ya kira dai a ko a ɗan ƙara mai rawa. Ya ce wani rawa za a ƙara maka? Ga hura. Ga hura ya ba hura da kunun zaƙi. Kunun aya a dama maka lahiya. Tun da lalura ce za ka yi. Allah ya san niyyarka. To kada mutane su ta faɗi har mutum ya kai kanshi ga mahalaka. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. La taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. To da haka yana da kyau duk wanda ya ji bai yawa ya aje azumi. Bayan sallah sai ya ranka. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun. Wa'annan da ba su iya azumi saboda tsananin wahala, fidyatun ta'amu miskin, sai su yi fansa su ciyar da miskini. Nan wanda ba su yi kwata-kwata. Sannan wanda kuma su za su sha wahala sai su aje, bayan sallah sai su yi, sai su ranka. Da haka ba matsala ba ne. Da tambaya ta ƙarshe yake cewa da Allah me ke sa a yi ƙabli ko ba'adi? Domin ni har yanzu ina cikin rikici wallahi wajen gane abin da ke sa a yi ƙabli ko ba'adi. A babu wani rikici sai dai in baka zo makaranta ba. Abin da ke sa a yi ƙabli in an yi In an yi rage, duk abin da ka rage cikin sallah, abin da aka ce ka yi ba ka yi ba, wannan shi zai sa ka sujada kabla salam. Duk kuma abin da zai sa a yi ba'adi, ƙari, ka ƙara wani abu, kai zuku, ka ƙara abin da ba ce ka ƙara ba, ka ƙara raka'a ɗaya ko ka ƙara wani abu a cikin sallah, wannan shi zai sa a yi ba'adi. Ko kuma ka samu shakka a cikin sallah, duk mutumin da shakku ya aura a cikin sallah zai sujada kabla salam. Sabanin Malikiya, su suka ce wanda shakku ya aura sai sujada ba'da salam. Amma abin da ya zo ga sunna, duk kai shakka a cikin sallah, kabla salam za ka. An fahimta ko? Wannan duk kai mantuwa kawai sai kai tunanin mene ne, ragi ne abin da ka mance ko ƙari ne. Da ka gano wannan shi kenan, ka gano bakin zaren, ba ka ƙara shiga cikin rikici. An fahimta ko? Ba ka ƙara shiga cikin rikici. Akwai malaman da ke cewa in kai mantuwa cikin sallah kawai duk abin da ya kama ka kai, duk abin da ka yi, in kabla ka yi, in ba'adi ka yi. Amma wannan ya saba karantarwar manzon Allah. Dan shi manzon Allah ba haka yake. Yadda muka faɗa, shi annabi in ya yi ƙari sai ya yi ƙabliya, in ya yi shakka sai ya yi ƙabliya. To da ka riƙe wannan shi. Sannan ko wani abu duk kai shakka cikin sallah sai ka yi ƙabliya, ko da ka gano daidai. Su malaman Malikiya suke cewa kai shakka ka gano daidai ba. Amma a karantarwar sunna in kai shakka cikin sallah sai ka yi ƙabla salam. Wannan ya daga cikin sunna da mu cika ɗabbakawa saboda marayu kan mazhaban Malikiya. Waɗannan ne su ne tambayoyin da za mu yi amsa yau. Za ka bi lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة، وكلا جعلنا صالحين.
Allahu Akbar. Muna cikin faifai, Annabi Ibrahim ya kalubalanci babansa da manyan garinsa akan yadda suke bauta ma gumaka ba Allah ba. Wanda an yi sa'a Bayan sun tafi a tarurrukan su, ya zo a matsayin shi na saurayi maji ƙarfi, ya ɗauki gatari ya faskara dukkan gumakan nan baki ɗaya. Ya ɗauki gatarin ya rataya ma babba, ya ce in sun zo ƙila nan a samar da wani sabon karatu. To sai suka je suka dawo, to suna dawowa sun tunkaro wajen da suke bautar gumaka, sai suka ga aika-aika da aka yi musu. Nan take sai suke tambayar junansu, ƙalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Lallai duk wanda ya aikata wannan ga gumakanmu, lallai shi wannan yana cikin azzalumai. Ko kuma wane ne ya yi wannan aika-aika ga gumakanmu? Aka yi shiru. Sai aka ce, kai, lallai wannan ya cika azzalumi. Ya zo ya sare allola da kanshi. An fahimta ko? Wannan kalmar da suka aza mai kalmar su ce. Dan babban zalunci shine mutum ya bauta ma wani Allah. Amma kaga da aka taɓa nasu sai suka gano ashe shi wanda ya taɓa ya yi zalunci babba, su da suka taɓa Allah gani suke ba su zalunci ba. Kaga wannan kalmar kansu ya kamata su jefa wa ita. Amma sai suka jefa wa kansu. Nan dai suka yi ta tattauna, amsa ta kasa hita. Sai suka ce ni.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Qalu, sai suka ce, sami'na fatan, mun ji wani saurayi, yadhkuruhum, yana aibanta su, yuqalu lahu Ibrahim, sunan shi ma na ce mashi Ibrahim. Lallai nan kwanaki muka ga yana ta ƙoƙarin aibanta su, kuma tun da aka kawo kuma kana mu taɓa ganin shi ba, kuma kullum sai mu je yana maganganu akan wannan. Kalmar cewa suka yi sami'na fatan, mun ji saurayi, wannan na maka saurayi shine ke ba da gudunmawa wajen gina addinin musulunci. Duk annabawa da suka ba da gudunmawa za ga samari. Za ka duk sahabban manzon Allah da suka ba da gudunmawa za ga samari. Za ka duk inda ka ga tsohon ƙwarai, to saurayin ƙwarai aka. Idan ba a yi saurayin ƙwarai ba, ba a tsohon ƙwarai. Wannan ashe jan hankali ga matasa su yi amfani da dama da ƙarfi da Allah ya ba su don su taimaki addini. Kaga ba dan yadda yake da ƙarfin samartaka ba, ya zai iya zuwa gunki da ƙila gunki ya kai 20 wurin ya ɗauki gatari shi kaɗai ya sare su? In ba samartaka yana yi wannan? Ko guda yana iya faskarewa? Da shi yasa za ga duk wani aiki na jihadi za ga matasa ne. Ko lokacin manzo Allah za a je jihadi, matasa ake samu 'yan shekara 15, 20, 20. Su ake sawa gaba gaba. Dan suke da ƙarfin yin haka. Haka nan za a je gina kabari, su ake yi? Matasa. Za ga duk wani aiki na ƙarfi matasa ne. Shi ne sa samartaka abu ce mai matuƙar muhimmanci, ba ƙaramin ni'ima ba ce. A ƙarƙashin kana saurayi lokacin da kake iya gyara rayuwarka ta duniya da ta lahira. Kar ka yadda samartakar ka ta wuce baka gyara rayuwarka ta duniya da ta lahira ba. Duk wanda yana saurayi, amma kuma sai ya haɗu da jarabar shaye-shaye da sace-sace da zama informer da ta'addanci, to ya kashe kanshi. Domin ko ta'addanci da rigingimu da sauransu matasa ne ke. Yanzu ko waɗanda ke kawo wannan hare-hare ba su gajiya matasa ne. Matasa ne ƙanana. Madadin su juya da samartaka su wajen harkar addini, sai suka juya da ita wajen harkar banza. Kaga su sun lalata samartaka su baki ɗaya. Wanda ya lalata samartaka shi ya lalata addinin shi, ya lalata rayuwar shi ta duniya. Nan duniya bai albarka, kuma gobe kiyama bai albarka. Wallahi matasa ku shiga taitayin. Shi ne sa nakan ji daɗi ina wa'azi na kalli gaba na duk sai ga matasa ne. Duk inda ake harkar addini kaga matasa, to wannan harkar tubarkalla ta yi kyau. Dan su ne za a iya gaya ma gaskiya su ɗauki gaskiya su yi aiki da ita, na bayan su su koyi, na gaban su su koyi. In matasa suka gyaru to al'umma ta gyaru. In matasa suka lalace, al'umma ta yi ta lalace. In muka diba shi, muka dibi ko a zamanance, ai tun kana saurayi kake karatun boko. Za ka yi abu ƙwarar da tun kana saurayi za ka gama karatu. Har a kai tunƙaho har ka samu aiki. In ba ka yi karatun ba tun kana saurayi, ya za a yi wani karatu nan gaba wanda zai amfani al'umma ya amfane ka? Amma tun kana ƙarami kai sai ka ga abu ya yi albarka. In Allah bai jarabci, in shaidan bai jarabci rayuwarka ba da shaye-shaye tun kana matasa. Za ka duk matashin da ya shiga shaye-shaye, To tun yana matashi yake lalacewa. Kuma zai so rigar talauci sa ma kanshi, zai so hular talauci sa ma kanshi, zai so takalmin talauci sa ma kanshi. Domin daidai lokacin da ya kamata ya gyara rayuwar shi, ya haƙuri ya gyara rayuwar, arzikin zai zo nan gaba, bai yi ba, ya haƙuri ya gyara. Ya isa magana wannan hadisi ya tabbata ingantacce a cikin Sunan Tirmidhi. Manzo Allah yana cewa mu igtanim khamsan qabla khams, kai ƙoƙari ka ci riba abubuwa guda biyar tun kama abu biyar kama ka. Hayatuka qabla mautik, rayuwarka kamin mutuwa. In kana da rayuwa, ka yi ƙoƙari ka yi iyaka abin da za ka yi, ka inganta rayuwarka, ka bi Allah, ka kyautata ma al'umma kamin mutuwa ta zo maka. Domin mutuwa haka take zuwa bagatatan. Yanzu duk waɗanda suka mutu ba su tsammani za su mutu. In sun yi rayuwa mai ƙwarai, za ga ana damuwa da mutuwar tasu. Za a yi musu addu'a, a ce an yi rashi, mutumin kirki, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Abu na biyu, annabi ce sihhatuka qabla saqamika, lahiya ka kamin rashin lahiya. To kuma ba wanda Allah ke ba lahiya nagartatta irin saurayi. Dan saurayi sai ga ya daɗe ko zazzaɓi bai ba, bai san abin da ake cewa ciwon kai ba. Allah na ba saurayi nagartatta rayuwa. To ka yi amfani kamin rashin lahiya, domin da ka shekara 40, to daga nan za a riƙa jarraba ka da rashin lahiya. Da wuya ka ɗan shekara 40 wanda bai da wata cuta, ko dai hawan jini, ko diabetes, ko ulcer, ko kaza, ko kaza, ga shi nan dai. Yana da wahala ka samu ɗan shekara 40 ko 50 ko 60 bai da wata cuta. Duk ɗan shekara 50, 60, 70 sai ka ga mashayi. Ma'ana yana da wata ƙwaya da yake sha saboda wata cuta, shi nake ba mashayi irin mu ba. Lahiya cikakka. Shi yasa annabi ya ce lahiya ka kamin rashin lahiya. Faraguka qabla shughulika, dama ba wanda yake da dama irin matashi. Ba mata, ba lalura, ba ciwo, ba kwami. Haka ne yake ziron shi. To kaga yana da cikakkar damar da ba abin da ya kamata matashi ya riƙe irin addini. Ya sa kan shi wajen hadda Alƙur'ani, shine wajen zuwa makaranta, shine wajen agaji, shine wajen komi, duk wata gudunmawa ta addini ya sa kan shi. Dan akwai lokacin da yana ji yana gani, wallahi bai iya wannan abu. Yanzu wannan 'yan agajin da an yi shekaru kaɗan nan ba su da wannan aiki. Ga su nan kuna gani tun da aka fara ga su nan tsaye. Kyam kamar aje ici. Samartaka ce. Yanzu wannan ɗan shekara 50 muka ce tashi ya ɗana minti 5 bai yawa. Ya ka ce wani bai tashi da minti 10 nan. Yana yin minti 10 tsaye. Saboda babu samartaka. Dama ce. Ashe kana da damar ka yi abin da kake iya wa nan, dan akwai abin da in ba ka da samartaka ba ka iya shi. Babban misali yanzu wannan aiki in ba saurayi ba zai yi shi. To tun kana saurayi sai ka yi. Ka ga an wuce wannan wurin. Ka taɓa nan, ka taɓa nan, ka taɓa nan, duk kana gyara rayuwarka. Shi kan shi fahimta, in mutum na saurayi ya yi saurin fahimta, duk abin da aka faɗi zai gane. Duk abin da aka faɗi zai gane, saboda ƙwaƙwalwa babu majina cikin ta. Cewa ne bai shigo da rigingimu na yau da kullum. Yanzu abin da saurayi zai gane ɗan shekara 15, ɗan shekara 20 ko 30 wanda ya yi mata mata bai da aikin yi, yana da wahala ya gane shi. Ko an sa mashi bai gane ba. To shi ce wani ya fara ya shiga cikin ƙwaƙwalwa. To da haka in kana saurayi kamin lokacin da za ka yi duk wani harkar addini sa kanka ciki. Duk wani harkar neman duniya shiga, damar ka ce, lokacin ka ne kamin ya ci. Duk wani abu da ake hada-hada ta duniya ta ne inda za a nemo a samu a ƙaru, shiga ilimin addini, shiga ilimin zamani, shiga. Dan lokaci da ka shekara 25 ko 30 ba ka yi wannan abu. To shine ma'anar dama kafin wani abu ya shiga. Shababuka qabla haramika. Shine ƙuruciyarka kamin tsuwa ta zo. Duk wanda yake saurayi ya shiga ko'ina. Wa ghinaka qabla za ta kyau. Amma matasan mu sun mutanen kirki, to akwai matsala a rayuwar nan gaba.
Shi kan shi addini wallahi da matasa yake tabbata. Ai shekarar da wuce mun karanta suratul Kahfi nan masallaci ko? Innahu fityatun amanu bi rabbihim suna huda. Duk wanda suka taimaki addini za ga matasa. Shi kan shi addini ya yi takama da matasa. Wa amma min aina iktasabu wa fima anfaqa, kuɗinka ya kai ka samu kuɗi, ya kai kashe su. Shi mai kuɗi kaga tambayar da gare shi, kuma duk sauran tambayar da guda ya kai ka samu kuɗin, in ka amsa wannan ya kai ka kashe. Wa an ilmihi fi ma amila fi, kuma iliminka me kai da ilimin, kowa sai an tambaye shi. Kuma amma da shari'a ya sama kawo hadisi samartaka, dan ku gane samartaka ba ƙaramar al'amari ba ce. Shi da sana Allah ya ce, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Wani saurayi ana ce mashi Ibrahim. Su kansu sun san wannan aiki in ba saurayi ba mai yin shi. Kami a wata amsa suka ba junansu?
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Qalu, sai suka ce, fa'tu bihi ala a'yunin nas, a je a gayyato shi gaban mutane. Duk mutanen gari a tara su, a kira su zo gaban mutane ba da su. La'allahum yashhadun, su shaida irin wannan mugun aiki ne, su gane kowa ya yi Allah wani da shi. Da shi ma na Ibrahim abin da ya sa ya wannan aikin dama irin wannan abu yake so. Yana son isar da da'awa, manya ba su yarda ba. Ya za a yi tara mutane ya wa'azi bai da hanya. Sai manya suka tara da mutane da kansu. Kamar yadda ko shi yake so da kamar yadda Fir'auna ya tara mutane da kanshi, shi ma ya kashe kuɗi ya tara mutane da kanshi. Allah ya isar da saƙon shi. Da sai suka ce kamata a tara mutane a samu rana sai a gayyato shi, sai a kice shi dan ya faɗi dalilin da ya sa haka. To sai aka sa rana aka tara mutane sai aka gayyato shi. To mu ɗauka gani ya zo ga an tara mutane. Sai Allah ya ba mu labari suka ce.
قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Na'am.
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Qalu, sai suka ce, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Shin kai ne ka aikata wannan ga gumakanmu ya kai Ibrahim? Tambayar ka ake, kai kai wannan aika aika ka lalata gumakan mutane? Sai ce mi? Kala, sai ce bal, a a, wajaye wane ne, wane ne aka kusa ne. Duk wannan zara idan da ake duk ba shi kamata, ba shi kamata. Fa'alahu kabiruhum hadha, wannan katon shi ya wannan aiki. Ga gatari ne sama shi ba. Wannan katon banzan shi ya wannan aiki. Fas'alu, ku tambaye shi mana, in kanu yantiqun, in dai suna magana ku tambaye shi. To ka saƙon da yake so ya isa. Sako ya isa ko bai isa ba? Duk wanda ke wani yayi ya gane. Dama so yake a zo a yi magana da za a gane wannan da ake bauta ba su da amfani. Sannan kuma a ita da natija ta biya za a bauta mai tare da ƙanana. In ma bauta za a shi kaɗai dan shi ne babba. Zai yi ta da natija cewa to Allah shi kaɗai ya kamata a bauta ba kowa ba. Bai kamata a haɗa shi da kowa ba. To da ya ba su wannan amsa sai suka shiga cikin ɗimuwa. Yawa kana.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Allah ya ce faraja'u, sai suka koma ila anfusihim, ga kawukansu. Faqalu, sai suka ce innakum, lalle ku, antum zalimun, lalle ashe dai ku ne azzalimun ba da Ibrahim ba. Ku da kuka zo ku bauta wanda bai kamata ku bauta shi. Yanzu a ce gunki ya kasa kare kanshi, an zo ana wannan kuma a ce wani bai ma iya magana. Akwai ma zalunci da yake a bauta wanda bai iya magana. Da kansu suka ba kansu amsa. Sai dai malaman tafsiri sun ci kasu gida biyu. Suka ce da yawan wannan magana suka ɗaya suka ce to da can gehe sai mun gano. Sai aka ɗan shiga ɗan banɗaki sai aka ce kai gaskiya mun yi zalunci. Yaron nan ya kama wanda kai ba daidai ba. Wasu suka ce a'a, nan wurin suka ɗan sun koyar da kai. Can cikin zuciya kowa ya tabbatar ma kanshi zalunci.
Shi Allah da yake masanin gaibi ne, sai ya kai to abin da zuciyar ta ce sai ga mu. Wannan shine tafsirin da ya sha. Su da kansu suka, kowa cikin zuciyar shi ya ce shi azalimi. Da tunda kai da kai azalimi ne, me ya kamata? Sai ka yadda, sai ka ba da kai. Fahimta ko? Amma madadin su ba da kai kuma da yake an kaddara masu bata, sai kuma suka yi wasu suka ce,
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Allah ya ce summa nukisu ala ru'usihim, sai suka sunkuyar da kansu, ba su ma iya ɗago kai su kalle Ibrahim su gane amsa. Sun san amsa ba ta daidai ba ce, sai suka sunkuyar da kansu. Suka ce, ai laqad alimta, ai kai Ibrahim ka riga ka sani wallahi. Ma haula ya ai wannan dama ba su magana. Ba su magana. Ba su magana. Ya za a bata wanda bai magana? Ba daidai ba ne. Wannan shi ne ɓata, ɓata kan ilimi. An ce wai ɓata kan ilimi ta yi. Duk wanda ya ɓace kan jahilci, in dai ya Qur'ani da haɗa shi da hadisi zai dawo. Amma wallahi duk wanda ya ɓace da ilimi yana da wahala ya dawo. Ina sa malami ya ɓace yana da wahala. To shi yana da ilimi. Yana da ilimi. Shi yasa ko ɓata Allah ne sai ka ji Allah ya ce na ɓatar da su akan ilimi. Don Allah ya ce ya ɓatar da su kan ilimi, to yana nufin ba su dawo. Amma duk wanda Allah ya ce sun ɓace ko an ɓatar da su, to yana nufin ba da ilimi ne, nan gaba za su dawo. Amma ka an ce wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya ɓatar da shi kan ilimi, to yana da wahala ya dawo. Su kaga sun gane, amma kuma suka sunkuyar da kai suka ba su, su dai suna nan dai. Ai ka san ba su magana, dan me za ka iya wannan tambayar ka kunyata mu cikin mutane? Daidai ne ka haka nan. An fahimta ko? To kaga natijar da Ibrahim ke so a samu ta yi, ta fito. Hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyi suke ƙoƙarin jan hankali. Az-zulmu dai ma'rufun ladal bashar kulluhum. Ashe dai zalunci kowa ya san shi. Kowa ya san zalunci, ba wanda bai san zalunci. Inda za a gane kowa ya san zalunci, sai ga mutum bai magana zalunci kuma ana yi, amma da an zalunce shi, sai ga ya fara magana. Da zalunci ya yawa, yanzu ana ta zalunci, malamai ma sun yi shiru. Sun kasa cewa komai, kan mutum zai kawai zalunce shi. An taɓa shi. Amma yanzu za a zalunci addini a yi kaza, shi ba rusu. Kaga yanzu da aka taɓa su sai suka ce wanda ya yi wannan ya yi zalunci. Su ba su yadda azzalumai ba ne. Shi ko azzalumi ya san zalunci. Duk da abin ya hau kai sai ce an zalunce shi. Ko sai ce an zalunce shi. Kamar yadda ake ba da wani labari, wai wasu ne suka saci mutane. Sai suka sanya musu cewa to su kawo miliyan 100. Suka ce ba matsala. Da yake su wannan da 'yan 419 ne, su kuma suka je suka yi kuɗi na takarda na forgery. Suka haɗa cikin komi, cikin akwati da komi miliyan 100 suka ɗauka suka kai ma 'yan ta'adda. Da suka kai ma 'yan ta'addan suka sako musu mutane. Sai da 'yan ta'addan suka buɗa sai suka kuɗin duka ashe ba masu kyau ba ne. Na bogi ne. Sai ɗan ta'adda ya ɗauki wa sai ya kira ce, "Yanzu ku daidai ne ku zalunce mu? Yanzu haka ake zalunci. Yanzu mu zo mu abin mu zo ku ba mu." To ya dama cikin su har zama azzalumi. Shi wanda ya zama azzalumi shi ke haɗa ya zalunce shi. Wai daidai da zalunce shi. Da haka al'adar ɗan adam take, shi bai diban zalunci umuman. Shari'a musulunci abin take so kullum mu rinka diban zalunci umuman. Duk aka yi zalunci kada mu ji daɗi. Ya shahe ka ko bai shahe ka. In kana da hali ka hana. Tunda Allah ya yi kuwa ya ce shi ya haramta zalunci a kan shi, kuma ya sanya shi abun haramta ya ce fala tuzalimu, kada mu zalunci. To dole sai mun tashi tsaye mun yaƙi zalunci, muna son mu zauna lafiya. Matuƙar ba mu tashi muka yaƙi zalunci ba inda za a zauna lafiya. Kuma kowa sai ya yarda in ya yi zalunci sai ya yi zalunci. Mai gida ya gane fa yana zaluntar matar shi. Mace ta gane tana zaluntar mijinta. Uba ya gane wasu lokuta yana zaluntar ɗansa, ɗa ya gane yana zaluntar mijinta. Kowa ya tabbatar da inda ya zalunci ya gyara. Domin sai kai ƙaramin zalunci kuma sai kana hangen babban zalunci. Nan ƙasa sai ga mutum ɗan ƙarami azzalumi Shi amma shi ya tashi sai ya ta zagin azzalumai manya wanda suka yi shi zalunci. To kaga shi zai bari shi. Shi yana ganin babban zalunci da haka shi ai ba matsala shi. Da shi ko wajen Allah duk zalunci zalunci. Karami da babba duka sai Allah ya sani kansu, kuma duka Allah ya san su. To ashe kaga ba daidai ba ne. Muna ganin ana zalunci tsakankanin mu ko mu saka ido ba mu magana ba mu hana. In kaga mutum ya buɗe wuta to shi aka zalunta ko na shi da lokacin sai ya buɗe wuta ya ce ai shi bai da ba. Amma ana zalunta wani to ba ruwan shi. An fahimta ko? Abu na biyu, tsaye da hujja akan da'awa. Dan mutum ya zo ce ya yi da'awa abu kaza wa kaza sai ya kawo dalili. Annabi Ibrahim da suka ce me yasa kai kaza, ya kawo dalili. To kai ma shi duk abin da za ka yi na addini ya zama kana da hujja. Kada a tuƙe ka kan an ce ka ce kaza kuma sai ka zama kana ta wasu kame ka. An ce kai ne kace kaza wajen wa'azi ko? Sai ai ba a gane ba ne. To ba kai ka faɗa ko ka ce ba gane ba. Duk abin da za ka faɗa ya zama kana da hujja a kan shi. Ba sai an tuƙe ka ba sannan sai ka je neman hujja. A wannan kuskure ne kamin kai su annaba duk abin da za su yi sai sun tare da hujja. Shi ne sa Allah ya ce wa tilka hujjatuna atina Ibrahim. Hujjojin mu duk abin da ga Ibrahim ya hujja ce Allah ya bashi. Shi ya ce haka. Abu na uku, ana son hukuma ta rinka sa usulubi da ta dogara da shi wajen tabbatar da hukunci. Kun ga shugabannin da duk da suke azzalumai, don aka yi masu abu sai sun kira wanda ya yi abu su ce me yasa kai, su je yana da dalili. Bai cikin adalci idan an ma hukuma laifi kawai sai ta zo ta game ta ruwa ɗan wake da wanda ya yi da wanda bai wata ce duk azzalumai ne. Da wannan haka nan ba a zama lafiya. A wanda ya zalunci shi kaɗai za a kira. Haka ne Ibrahim an ce shi aka je aka kira shi, hukuma ta kira shi, bai kare kanshi. Wasu lokuta sai ga hukuma an zalunce ta, ta san wanda ya zalunce ta, amma kuma sai ta yi bugun kaɗanya, sai ta shahi ma wanda bai zalunce ta, saboda shi aka rena. Abu na ƙarshe, shar'ancin yin tauriya in kana son a karɓa. Da na Ibrahim ya yi tauriya, dan ya ce bal fa'alahu Kabiru, ya ce wannan babban shi ne, amma kuma ba babban ne ba. Ya ce shi dan yana son hitar da wata natija, su ma sun san ba shi ba. Wannan shi ake ce ma tauriya. Kana iya zuwa da maganganun da ba a yi ba da manufar ka jawo hankalin mutane su gane gaskiya. To wannan shi ake ce ma tauriya. Kamar irin wannan da wasu ke irin wasa na kwaikwayo, sai a shirya tsari don a ja hankalin mutane kan wani abu da ake so su yi. An san ba a yi abun ba. Malamai sun yi ta ƙarƙashin wanda suke babu komi, ba a ƙirga shi cikin ƙarya. Duk da ya tabbata ga hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, hadisin Abu Huraira, annabi ya ce Annabi Ibrahim bai yi ƙarya ba sai guda uku. Wasu suna fassara wannan ƙarya da tauriya. Ƙarya biyu ɓangaren Allah yi ta. Lokacin da aka yi ta aka ce za a je masallacin idi, sai ce inni saqimu, ni ban laya wala ya shi lau. Dan ya tsaya ya tsaya ya tsara yin kamin su dawo ya gama da gumaka. Lokacin da aka dawo sai ce bal fa'alahu kabir, ya ce wannan babban shi ne. Kuma ba babban ne ba. To duka wannan annabi ya kira shi ƙarya. Na biyu kuma, lokacin da ya shigo ƙasar da wani sarki azzalumi ne shi sarkin. Duk inda ya ga mata, shi zaluncin shi kawai yana son duk wanda ya yi aure, sabon aure, a je a kawo amarya. Ya ce domin cewa domin irin wannan zalunci ya yi wahala. Ka shekara ka kashe kuɗi ka yi aure, sai ƙwace matar. To shi irin wannan zalunci yake. Duk aka zo za a yi ta duk wanda zai zo cewa an gashi ga mata sai a tare shi, an ce in ka ce mata ka ce sai a ƙwace, in ka ce yan uwa ce sai a ƙyale. To nan Ibrahim lokacin da ya shigo garin aka ce ana haka ne, sai ya ce ma Saratu, zan ce ke ƴan uwata ce, dan na ce ke matata ce za a ƙwace. Wannan da ya ce ƴan uwar shi, kaga tauriya ne, ce ƴan uwar shi musulma ce. To sarki ya zo ya kama ta, ya ce ƴan uwar shi, sarki ya ce ne tunda dai tana da kyau, duk da haka za a kawo mai ita. To sarki ya je yana ƙoƙarin ya fajirci da ita. Dama lokacin da aka tai da ita, shi Annabi Ibrahim sai ya yi alwala ya kama yin sallah. Ce ga mata ta can za a ci da ita a ci mutuncinta. Allah kai ne mai iko, ka hana ka kare mutuncinta. Ita ma ana zuwa da ita an sa ta cikin ɗaki ta yi alwala ta yi sallah, ta ce Allah kai ne mai iko, kada ka bari wannan fajirin Ya yi mani wulaƙancin da bai kamata ba. Nan take kuma sai Allah ya kare ta da ya zo taɓa ta sami shi ce dole ya sake ta har ya mata kyauta. To malaman hadisi sun ce ashe kai ma in aka kama ka ko aka kama wani naka, daga cikin hanyoyin da zaka sa naka zai samu ita akwai yin lafiya raka. Dan gashi da muna cikin zamani, muna cikin zamani. Ita da ta yi nafila raka ta ce, Allahumma in kuntu amantu bika wa bi rasulika fala tusallit alayya kafir. Ce Allah, in dai na yi imani da kai ko na yi imani da manzon ka Annabi Ibrahim, gagga ba kafiri dama a kai. To kai ma yadda wannan ta'adda yana so ya kama ka, sai ka shirka lafiya raka ce, Allah, in dai na yi imani da kai, na yi imani da manzon ka, gagga ba wannan fajirin dama ya kama ka. Ko kuma ya kama wani ya ce kada ka ba shi dama ya tozarta shi. Ga wannan shi ma babban darasi ne za mu ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi da Imam Bukhari ya rawaito. Annabi ya ce Annabi Ibrahim bai yi ƙarya ba sai guda uku. Wasu suka ce tauriya, wasu suka ce ƙarya. Amma ɗauke ta ƙarya, to ƙarya wanda take da kyau. Wannan shi ne abin da mu iya karanta yau. Ni da yanayin lokaci, insha Allah gobe za mu ɗora da inda muka tsaya. Abubuwan da muka